أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da yasa ake nuna mana wannan yammaci na azumin Ramadan nawa?
Shida.
Shida. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya amsa mana wannan ibada da muke cikin wannan wata mai albarka.
Amin.
Allah ya sa mu cikin wanda ake yantawa a watan azumin Ramadan. Ya ku yan uwa musulmai, addinin musulunci kullum yana ƙarfafa mabiyarsa kan biyayya ga littafin Allah Alƙur'ani mai girma da kuma sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun ga yadda gwagwarmaya yake wurin tallafawa da taimakawa addini. Duk mutumin da Allah ya bashi dukiya, ya taimaki addininsa da dukiyar da Allah ya bashi. Idan Allah ya baka ilimi, ka taimaki addini da iliminka. Idan Allah ya baka ƙarfi, ka taimaki addini da ƙarfinka. Duk wata hikima da Allah madaukakin sarki ya baka, to yi amfani da wannan dama don ka taimaka wa addininka, domin wannan daman shine zai taimake ka a yinin alkiyama a wurin Allah subhanahu wataala. To shi yasa kun ga da Allah madaukakin sarki ya nuna mana muhimmancin sanya jari a kamfani na Allah, wanda ranar za a kwasa sakamakon da za a samu shine shiga aljanna. At-tijara tijaratul lan tabura, kasuwancin da babu asara a ciki, shine ka sanya jarinka a kamfanin Allah. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba wa Allah rance rance mai kyau, in yi tashi bashi sakamakon rancen da ya bayar, fa yudha'ifahu lahu, sai Allah ya ribanya mishi, ribanyawa gare shi, shi da ya ba da rancen, da ya ba da ɗaya sai a bashi 10. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Wannan wanda ya aiki kenan ba na dukiya ba, aiki na ƙwarai in kai guda ɗaya sai a baka 10.
Amma wanda yayi na dukiya sai an bashi karanci lada 700.
Mm.
Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Sannan na'am. Sannan kun ga kenan sai duk wanda yake taimakawa addini da dukiyarsa, in ya ɗauki kuɗi ya saka dukiyarsa ya saka cikin taimakon addini, to riɓanyawan kuma karanci a bashi 700. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu saboda Allah, kamasali habbatin ambatat sab'a sanabi, kamar ƙwaya ɗaya ne da aka shuka, da ta tashi fitowa bayan ruwan sama ya buga, sai ta fito ta yi zangarniya guda bakwai.
Mm.
Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, cikin kowane zangarniya akwai ƙwaya 100, kenan 100 so bakwai kaga 700.
Na'am. Mm.
Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah na ribanyawa fiye da 700 ga wanda ya ga dama, saboda wallahu wasi'un alim.
Sai wani alif. Mm.
Wato ilimin Allah yana da yawa, falalan Allah yana da yawa, yana iya bayarwa fiye da haka. Don haka sai kenan man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kaseera.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
In Allah ya tashi
والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
To sai kenan kaga duk wanda ya bayar da rance mai kyau don Allah, Allah zai rubanya mishi ladan. Ai double.
Mm.
Don haka sai ku ɗauko dukiya ku tallafa ku taimaka saboda Allah. Duk wanda ya ba da taimako saboda Allah madaukakin sarki, Allah yana nan kuma zai ba da sakamako domin shi. To shine Allah madaukakin sarki idan mun dawo wannan sura za mu ga masu taimakon addini da aka ce wai ku yi taimakon, ku ba da taimako, ku sa dukiyanku. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.
Duk abin da kuka bayar na alkhairi wanda kuka yi da kanku, za ku samu ladan a wurin Allah, tajiduhu inda Allah. To wannan taimakon da aka yi, Allah ya ce ku ba da gudumawa. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim.
Mm.
Ba za mu gwada muku wani kasuwancin da zai tsiratar da ku gabarin azaba mai radadi ba. Me ye kasuwancin? Tu'minuna billahi, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da manzon Allah, wa tujahiduna, ku yi jihadi fi sabilillahi don Allah, bi amwalikum,
Mm.
بأموالكم وأنفسكم.
ku ɗauki jihadin nan ku yi da kawunan ku sannan kuma da dukiyanku. Bi amwalikum wa anfusikum, ku ɗauki dukiya ku bayar sannan kuma ku yi da kanku. In kun yi haka me zai faru?
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shine fi alkhairi gare ku, amma fa in kuna sani. Saboda haka in kun bayar da dukiyan shine alheri gare ku in kuna sani. To duk wannan kololuwan me ake nema? In an ɗauki dukiyan an bayar me kake nema? In kai jihadi da kanka me kake nema? Abinda ake nema shine gafara daga wurin Ubangiji.
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Yaghfir lakum dhunubakum, in kun yi jihadin nan Allah zai gafarta muku zunubanku. Bayan ya gafarta muku zunubanku shikenan, a'a, wa yudkhilkum jannatin. Abinda kuke nema shine ku samu final destination, masauki na ƙarshe shine gidan aljanna. A ce gidan aljanna shine makomarka, ai ka ci nasara. To saboda taimakon addinin nan, wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, wanda aljannatan da za a baku koramu suna gudana karkashi, kuma aljanna ne wanda akwai ruwa mai daɗi a cikin sa, akwai madara har ma da giya, amma ba mai bugarwa ba. Duk kala rawi ya ce Allah kai mu aljanna sai mu sha giyan aljanna. Ko aljanna in wai in ya shiga shi abin da yake nema kawai aljanna a bashi giya kawai.
Akbar. Na'am.
Kala rawi shi kazo ya ce wallahi wai yaushe ya zo? Jiya ya zo. To saboda haka aljanna, giyar da ke aljanna babu buguwa. Saboda haka tajri min tahtihim al-anhar, wato koramuna gudana cikin gidan aljannan nan, sannan wa masakin tayyibatan,
ومساكن طيبة في جنات عدن.
Sannan kuma kuna da wurin zama mai daɗi, wani irin wuri ne mai kima, gidaje masu daraja, gidan aljanna kenan, shine masauki da daɗan masauki fi jannati adn, a cikin gidan aljanna na ainihin wato zama aljanna na dindindin, wanda in ka shiga ka shiga har abada. Wanda ya samu aljanna ya ci nasara.
ذلك الفوز العظيم.
Zalika alfawz alazim, wanda ya samu wannan babban rabo, aka ce aljanna shine makomansa, kai ya samu rabo mai girma. Allah ka sa mu cikin yan aljanna.
Amin.
Mun ga hadisi ya gabata cewa duk wanda ya roki aljanna sau uku, aljanna za ta ce ya Allah adkhilhu aljanna, Allah ka shigar da shi aljanna. Wanda ya nemi Allah ya tsare shi gaban shiga wuta sau uku, wuta za ta ce ya Allah ka kare bawanka gabarin shiga cikin wuta. Saboda haka kun ga aljanna Allah madaukakin sarki zai ba wa zababbun bayinsa, wanda ko ya saba wa Allah, yaki biyayya ga Allah, yaki biyayya ga manzon Allah, wuta ita ce makomarsa. Wutan kuma ran tashin kiyama Allah ya ce sai ya cika wuta da dan adam da aljani gaba ɗaya za a cika su. Amma aljanna ba a ce za a cika ba, saboda gida ne na wala dan adam ko a duniya sa'ada na ainihin wato gidan duniya, ai sa'adatu duniya, ka samu ɗaukaka a nan gidan duniya shine ka samu yalwataccen gida, ba wai kana cikin gidan haya ba, ba wai gida mai kunci ba. Baka ga dan adam ba in ya ji daɗi ya samu jin daɗi sai ya ainihin wato neme wai har ma a kai shi duniyan wata. Akwai wanda yake ya samu dukiya, yayi gida, yayi komai, amma me yake nema? Wai yana so ya je shaƙatawa a duniyan wata. Shi yasa Allah don ya nuna wa dan adam duk abin da kake nema akwai gidan aljanna. Sai Allah ya ce misalin aljanna da kuke neman nan fadinta kamar faɗin ina?
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Sari'u, ku yi gaggawa ila magfiratin min rabbikum, zuwa ga neman gafara daga wurin Ubangijinku. Ku yi sauri, ku yi gaggawa, ku nemi Allah ya gafarta muku. Bayan ya gafarta muku kuma zai ba ku aljanna. Yaya aljanna? Wa jannatin arduha samawati wal ard. Fadin aljannan kaman faɗin sama zuwa ƙasa. An yi tanadinta ne lil muttaqin, ga masu jin tsoron Allah. Saboda haka babu abin da ya kai dan adam ya samu gida yalwatacce da shi da iyalinsa. Baka gane cewa samun gida akwai rufin asiri da jin daɗi sai ran da aka ce ka bar gidan haya kana gidan kanka. Ranar zaka ji wani irin ni'ima da daɗi, iyalanka kuma sun fika jin daɗi. Ya Allah, muna roƙonka ka yalwata wa dukkan al'ummar musulmi da ba su da gida, Allah ka ba su.
Amin.
Saboda haka sai kenan kaga in ka taimaki addinin Allah, Allah madaukakin sarki zai baka aljanna. Aljannan nan kuma na zama dindindin har abada. Masu samun aljanna sun samu babbar rabo. To bayan nan kuma akwai wani kyauta, wa ukra tuhibbunaha.
وأخرى تحبونها.
Sai ce me?
نصر من الله وفتح قريب.
Sannan
وبشر المؤمنين.
To bayan wannan aljanna da kuke nema da Allah madaukakin sarki zai ba ku, kafin a je aljanna kuna da wani buri kuma, akwai abin da kuke so. Wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah. Akwai abin da kuke nema, wa hiya nasrun min Allah wa fathun qarib, ay yansurukum ala a'da'ikum. Ba abin da kuke so kamar Allah ya taimake ka kan abokin gabanka. Ba abin da kake tsoro kuma kullum kake addu'a shine dariyan abokin gaba. Ka shiga cikin wani hali a ce abokin gaba yana dariya saboda ka samu kanka cikin tashin hankali, ko na karayan arziki, ko na shiga cikin matsala. Abinda kake tsoro shine me? Dariyan abokin gaba. To kuma ba abin da kake fata kuma Allah madaukakin sarki ya maka kaman kuma ya taimake ka akan abokanan gabanka. Wa ukhra tuhibbunaha, Nasrun minallahi. Wani abu kuma da kuke nema shine cin nasara daga wurin Allah.
فتح قريب.
Wa fatuhun qarib, da kuma budi kusa. Kaga babu abin da kake so kamar cin nasara. Ah, wai ba ainihin wato amarya ke da wahala ba, ba yin amarya ke da wahala ba, riƙe ta. Gwamna ya zo nan yayi magana ko?
نعم.
Ya ce ba ku kuke kallon gwamna wani abu ne. Shi fatansa kawai da bukatarsa Allah ya sa ya gama lafiya. Baka gane haka sai Allah ya baka dama irin daman da ya bashi. So da yawa za ka ga a duniya ai in mutum ya samu gwamna, in ya zama shugaban kasa ko ya zama shugaba ko ya zama chairman ko ya kamar an gama. Amma yana ji yana gani yana gwamna ko yana shugaban kasa ko yana chairman, wani abu ya gagare shi yayi ya kasa. Babu wanda zai samu wani matsayi ya zamanto ya wadata, babu shi. Allah kadai shine wanda yake limanil mulkul yawm, ran tashin kiyama.
لمن الملك اليوم لله الواحد القهار.
Yaya al'amari yake? Allah ne kawai ran tashin kiyama zai ce yau kuma waye mai mulki, wa yake mallakan wannan yini na maliki yawmiddin? Kowa ya mutu. Allah zai ba wa kansa ansa, lillahi alwahid alqahar. Mulki ba ta kowa bace, ta Allah ne marinjayi. Amma a nan duniya duk matsayin da ka kai kana da wata buƙata a wurin dan adam dan uwanka, ko kuma Allah ya sanya maka buƙata, dole kawai ka nemi buƙata zuwa ga Allah. Baka ganin wani ya samu dukiya, kai kuma kana cikin talauci, kana kallon kaman talaucin nan damuwa ne. Amma akwai wanda ke ya samu dukiyan, dukiya ta kai kololuwa, amma abinci da zaka ci shi bai iya ci. Sai ka zo zaka ci abinci a ce banda gishiri, ka sha shayi babu suga, to yana daɗi?
Ba shayi.
Eh, kaga talaka ya hada madara da bombita, ya ɗauko suga cokali 10 ya gara mai sa ya sha kuma ya kwanta lafiya lau. Amma kai mai kuɗi sai a ce banda shan suga, sai ka je wurin likita ka sha mamaki. Talaka in ya je wurin likita a ce yana da ƙarancin kayan gina jiki a jikinsa, sai a ce ya riƙa cin hanta ko ya riƙa shan bombita, ya riƙa samun nama mai kitse, ya samu nama jan nama ya ci, ya samu kaza, duk bai da halin sai yana cikin tashin hankali.
Na'am.
Abinda duk aka ce mishi neman nan bai da hali. To shi kuma mai dukiya yana da dama ya ci kaza, yana da dama ya ci jan nama, yana da dama ya sha bombita, yana da dama kaza, ga kuɗin. To in ya je kuma likita sai ce kai kuma kitse ya maka yawa, haka ne ko ba haka ba? Ka samu matsala, daɗi ya ma yawa a jiki. Yanzu daɗin nan ya sa saboda zaƙin yayi yawa, in ka ci zaƙi tashi hankali ne, ka samu ciwon suga, ka samu hawan jini. Don haka babu cin abinci da gishiri. Kaga ai miji miya gaba ɗaya ba gishiri, to yanzu miya ba gishiri da Allah akwai daɗi? Kai ko talaka Allah ya baka ka ibi mai gishirin ka ci, amma shi yanzu babu shayi ba suga, jan nama ma wani ya daina ci gaba ɗaya, an ce yana sa wani irin ciwo a kafa, a gwiwa, gout. Kai kuma Allah ya baka, a sai talaucin da dukiyan duk jarabawa ne daga wurin Allah subhanahu wataala. To kana ganin kamar mai dukiya shi ya haye, ya haye, amma kuma gashi har yanzu wani baya iya bacci sai ya sha ƙwaya, sai ya zuba mishi ƙwaya guda huɗu guda biyar ya afa sannan ya bacci. Kai kuma yanzu kana komawa kana faɗuwa kan gado, kafin ka karanta azkar ma kai bacci. Amma shi yanzu da ya kwanta bacci, karanci ya kwanta ƙarfe 12 na dare, yayin da ka soma bacci tun ƙarfe 9, 12 nan kar ka ɗauka ya kwanta 12, dan yi haƙuri wala ana jin hankalin mu. Karfe 12 nan in ka kwanta a lokacin, ba lokacin zai fara bacci ba, zai soma tunani kuma ya sarkafa wannan, ya sarkafa wannan, ya sarkafa wannan, sai ya kai ƙarfe 1 yana tunanin business, yana tunanin kaza. Kai kana nan kana kwasan baccinka. Karshe ya ga ƙarfe 2 agogo bai bacci ba, ido kuma ya bushe. Akwai waɗanda na sani a ƙasar nan manya ne, ba su bacci dare gaba ɗaya, Ba sa bacci dare gabaki ɗaya. In kana son kai hira da su sai su baka appointment ko za ku yi magana, ce to mu yi magana ƙarfe 3:30 na dare ko ƙarfe 4. Akwai wanda wata rana ina zaune ya bugo min waya ƙarfe 2:30, wai gashi nan yana zuwa gidana 2:30 na dare. Nace kana zuwa ina? Yace wai yana zuwa. Nace wallahi ni kan ba ka sani ne. Ka dubi ta, ya ce to mala ai malamai ba sa bacci. Nace a wallahi suna bacci. Saboda haka sai kenan kaga ku ne Allah ya ma baiwa kai bacci lokacin da kake so, amma wani ba zai yi baccin ba sai ya sha magani. To kuma wani ya samu mulki, yana mulkin kawai an hada shi da yan adawa. Duk yadda yayi, duk abin da yayi, yan adawa suna da suna rubutu ko a faɗa a rediyo ko a rubuta a social media ko a jarida, a yaƙe shi tana, a yaƙe shi ya rasa yadda zai da mulki. Kai kuma kana kallon Yahuda. Saboda haka zaman lafiya shine kawai ka koma zuwa ga Allah. To wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah wa fathun qarib. Bayan aljannan da Allah zai baku, akwai abin da kuke so a cikin ranku, buƙatar ku ta biya, shine cin nasara akan abokan gaba. Ko siyasa ka tsaya ai kana fata ka samu ka ci nasara.
Ƙwarai.
Idan mutum zai zo ya kyautata maka ko yayi kaza, wani lokaci ba zai gaya ma me yake nema ba, ya ɓoye a rasa me yake so. Shine watakila in lokacin zaɓe yayi a zaɓe shi. To abin da ka ɓoye nan baka bayyana ba, Allah ya sani. Saboda haka babu abin da zaka yi ka zo kusa da Allah madaukakin sarki kuma buƙatar ka ya biya kaman taimakon addini, kaman tsayawa kai aiki saboda Allah da kuma dagewa da addu'o'i. Kun gani hadisi ya inganta cewa duk mutumin da ya sanya salatin manzon Allah a gabansa ya zamanto shine kawai yake yi, yana taiwa manzon Allah salati, to sai Allah ya biya mishi buƙatar da bai roki Allah ba. Abinda ma baka roka ba Allah zai baka. Saboda wannan sahabi da ya ce zan sanya addu'a ta ta zamanto salatin ka ne gaba ɗaya ya Rasulullah, sai manzon Allah ya ce idan a wannan lokaci kuwa duk wata bukatarka Allah zai biya maka har abin da baka roke shi ba. Kamar a yinin Arfa ne manzo Allah ya ce afdalu ma qultu, mafificin abin da ni na faɗi, ana wan nabiyuna qabli, da annabawan da suka zo kafin ni ashiyata Arfa, a yinin Arfa, mafificin abin da na faɗa da annabawa addu'ar da suka yi kololuwa na ƙarshe ita ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da Alhaji a ranar Arfa zai tsaya tun daga lokacin zawali da aka so matsayuwan Arfa, bai ce komai ba, bai yi wata addu'a ba, banda wannan ainihin wato ta Allah madaukakin sarki da yake yi, kawai ya tsaya yana la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Har rana ta faɗi abin da yake yi kenan, bai roki komai ba. Manzo Allah ya ce sai Allah ya bashi abin da ma bai roka ba a wurin Allah, saboda ya tsaya kadai ta Allah kawai ke. Kuma ita ce addu'a mafificiya da annabi ya karanta, ita ce addu'a mafificiya da annabawa kafin zuwan manzon Allah suka karanta a yinin Arfa. La ilaha illallah wa la sharika lahu. Yayi wannan ya hada da salatin annabi, yayi wannan ya hada da talbiya. Talbiya dama ita ma kadai ta Allah ne. Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Da zai tsaya akan wannan kawai bai ga wa Allah komai ba, to ai Allah shi ya halice shi kuma shi ya san abin da ke ransa. Allah madaukakin sarki ce wala qad khalaqal insana wa na'lamu
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
saboda me? Allah shi ya halicci dan adam, shi ya san kuma tunanin dan adam. Wala qad khalaqal insana, mu ne muka halicci dan adam, hakika mun halicci dan adam. Kuma sannan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, abin da ransa ke tunawa ya sanya shi tunani.
ونعلم.
Yayi waswasi, yayi taraddudi, mun san me yake faɗa a ransa. Kafin yayi tunanin Allah ya san me zaka tuna. Kafin ka roƙa Allah ya san me zaka roƙa. To da zaka tsaya kawai ka kaɗe ta Allah, ka ce Allah kai kadai ba abin bauta da gaskiya sai kai. Kaɗe ta Allah kawai sai ya sa Allah ya baka abin da kake so ka roƙa da ma abin da baka so ka roƙa ba, sai kaga duk an hada an baka.
Na'am.
Amma saboda gaggawa na dan adam, shi yana ganin in ba ya faɗan nan ba, Allah da kaza ɗin nan, da kaza da kaza da kaza ɗin nan, amin kaza. Wai wani na yake neman hakimi uban kasa. Kullum Malam Kabiru Gombe na karanta mana wannan kisa. Wai da ya zo ya zaga ɗakin Kaaba ya dawafi ya dawafi sai ya tsaya, sai ce ya Allah ka bani kawai ka huta. Wannan uban kasa da nake nema ba komai ba ne a wurinka. In ka bani kaga ka huta, ni ma in huta. Amma na zaga na zaga shi kadai nake nema. Uban kasa yake nema, hakimi. Kuma yana komawa garin su sai ya samu an bashi.
Allahu akbar.
Saboda haka sai kenan da zaka tsaya kai ta roƙon Allah shi kadai ba tare da ka hada shi da kowa ba, da ka ga biyan buƙata. Saboda haka Allah ya ce wa ukhra tuhibbunaha nasrun minallahi wa fathun qarib. Akwai wani abu ma da kuke nema wanda baku bayyana ba, Allah ya sani. Saboda haka kuna son Allah ya baku nasara akan abokan gabanku, Allah madaukakin sarki mai yin haka ne. Nasrun minallahi wa fathun qarib. Allah zai baku ainihin wato buɗi kusa, shine ainihin wato cin Makka. Ibn Abbas ya ce wato shine buɗi na ainihin wato Makka, ko kuma a Fatu Faris Rum, cin Farisa da Rum, shi ma yana cikin abin da ya faranta wa ainihin wato mu'minai, sahabbai na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sai Allah ya ce wa bashirul mu'minin, ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, kai bishara ga ainihin wato mu'minai, shine me irin buɗi da Allah zai musu na cin nasara. Za a ci Rum, za a ci Farisa, addinin musulunci zai yadu. Saboda manzon Allah ya ce Allah madaukakin sarki ya tattara mishi kasa baki ɗaya, sai da ya nuna mishi mahudar rana da mafadarta, ya ce mulkin al'ummarka, wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mulkin su ko addinin nan sai ya kai inda rana ya fito da kuma inda rana zai faɗi. Saboda haka kaga addinin musulunci ya kai ko ina. Shi yasa Zulkarnain ya tashi tun daga mahudar rana sai da ya kai har mafadanta, yayi tafiya ya ga yadda ainihin wato abubuwa ke bayan ƙasa. Don haka sai kenan wato wani irin cin nasara Allah yake yi wa mu'minai bishara yayin da ake yi wa addinin musulunci jakulkuli, yayin da ake yi wa addinin musulunci irin abin da ake mishi, lokacin kuma Allah ke yada addini. Kullun za ga sai an shigo addinin musulunci. Ko jiya nan mun ba wani kalmar shahada ko wanda ya musulunta, kafin in fito daga gida kuma wata mace ta zo ita ma ta musulunta jiya a gida. Saboda haka kullun addinin musulunci yaɗuwa yake, karbuwa yake. Da wuya ka ga an ce ga musulmi nan yayi ridda ya bar addinin musulunci, babu shi, sai wanda ba shi da rabo. Saboda haka wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Sai Allah ya ce mai gaba:
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم.
Na'am.
كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله.
Sai me?
قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمن طائفة من بني إسرائيل وكفر الطائفة. فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, kunu ansarallahi, kunu ansarallahi, ku kasance masu taimakon addinin Allah. Kenan Allah na kira ga bayinsa su taimaki addinin nan na musulunci. Ku taimakawa addinin Allah, in kun taimakawa addinin Allah sai Allah ya taimake ku. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in tansurullaha, in kun taimaki addinin Allah, yansurukum, Allah zai taimake ku.
Wa yuthabbit aqdamakum, Allah ya tabbatar da gwadganku. Duk wanda yake so ya fada da ku bai iyawa. Saboda me? Saboda kun taimaki addinin Allah. Ba'ana ba wai ku taimaki Allah ba, Allah bai gajiya ba. Shi Allah la ta'khudhuhu sinatu wala nawm.
مم.
Gengedi baya kama shi ballantana bacci. Sannan kuma in ka bauta mishi sakamakon bautan kai zaka ci moriyarsa. In ka ki bautan Allah, wasu ma irin ka wanda suka fi ka daraja suna nan za su zo su taimaka wa wannan addini na Allah.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها.
Sannan in ahsantum ahsantum li anfusikum, in kun kyautata kun taimaka kun yi ne don kanku. Wa in asatum falaha, in kun munana kuma sakamakon munan zai dawo kanku ne. Shi Allah ba abin da za ku mishi. Shi yasa Allah ya ce wa man yartad minkum an dinihi fa sawfa yati Allah ya allazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين.
Ya suke?
يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, man yartadda minkum an dinihi, duk wanda yayi ridda ya bar addinin nan nashi, ya rabu da addinin musulunci, kada ɗauka ya cutar da Allah da komai.
مم.
A'a, yau da zaka bar addinin sai Allah ya kawo waɗansu wanda ba kai ba, ba su yi kama da kai ba, sun fi ka daraja da kima, su kuma su yi addini. Fa sawfa yati Allahu biqaumin, da sannu Allah zai zo da waɗansu irin mutane, yuhibbuhum, Allah madaukakin sarki shi da kansa yana son su, wa yuhibbunahu, su ma suna son Allah.
مم. مم. ينفقون.
Allah na son su, su ma kuma suna son Allah. Yujahiduna fi sabilillah
أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين.
kuma sifan su duk inda suka ga mu'minai suna kaskantar da kai, suna girmama ainihin wato musulmai ƴan uwansu. Amma tsakaninsu da kafirai babu zama lafiya, suna tsanantawa ga kafirai, suna yin jihadi kuma saboda Allah.
يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم.
Saboda haka suna jihadi don Allah, ba sa tsoron duk zargin mai zargi.
مم.
A sai kenan kaga Allah madaukakin sarki don ka bar addini baka cutar da shi da komai ba. In ko kayi addinin har yanzu sakamakon fa'idan zai komo kanka ne. Allah madaukakin sarki bai nufin ku ɗauko dukiya ku bashi, bai nufin ku ɗauko ainihin wato abinci ku bashi. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Abin da yake nema kawai shi Allah madaukakin sarki ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Me yake nema a wurin su?
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Saboda menene?
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Da aljani da dan adam Allah bai halicce su don komai ba sai don su bauta wa Allah shi kadai. Bautan Allah shi kadai. Kar a sanya wa Allah kishiya. Ma uridu minhum min rizqin. Allah ya ce ba da nufin wani arziki su bani.
وما أريد أن
Wa ma uridu an yut'imun. Ba ni nufin kuma su ciyar da ni, inji Allah.
إن الله
Inna Allaha huwa ar-razzaq. Shi Allah shine mai azurtawa. Duk wanda kaga ya samu arziki, Allah madaukakin sarki shine mai azurta kowa. Duk wani mai arziki Allah ya bashi.
ذو القوة المتين.
Shi Allah ma'abucin ƙarfi ne, mai tsanani. Don haka ba wanda ya isa ya iya fitowa ya fada da Allah madaukakin sarki. To abin da ya kamata da aka ce wato ya ayyuhal ladzina amanu kunu ansaran lillahi, kunu ansaran lahi, ku kasance mataimaka ga Allah, kenan taimakon addininsa. Yana so ya baku aljanna, amma sai kun yi aiki da jikinku, sai kun yi aiki da dukiyanku. Don haka ya ku masu imani, ku taimaki addinin Allah, Kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyin.
كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله.
Mi hawariyawa suka ce?
قال الحواريون نحن أنصار الله.
To Annabi Isa alaihi salam, lokacin da Allah madaukakin sarki ya sanar da shi cewa Yahudawa sun kulla mishi makirci, makircin da suka kulla akan Annabi Isa, suna so su kashe Annabi Isa alaihi salam.
Na'am.
Saboda me? Saboda ya zo da kalma ta bautan Allah shi kadai. Annabi Isa karantar da addinin musulunci ya zo yayi. Saboda haka da ya zo yayi wa'azi ya karantar, Yahudawa suka dinga makirci, yaya za su yi su kama shi su halaka shi. Sun yi sharri iri-iri, sun ce Annabi Isa dan zina ne tunda ba shi da uba.
Ai.
Sannan sun ce ainihin wato Annabi Isa uwarsa ga irin matsayinta. Kalmomi daban-daban na walakanci Yahudawa sun yi ta yi. Alhalin Annabi Isa Allah ya kawo shi duniya ta hanyar uwa ba uba don ya nuna wa duniya Allah mai iko ne, mu'jiza ne a nuna wa duniya cewa Allah mai iko ne yayi abin da ya ga dama.
Na'am.
Inda ya halicci Annabi Adam ba uwa ba uba, ya halicci Hawwa'u matar Annabi Adam daga jikin Annabi Adam, kenan kamar ta fito jikin uba ba uwa. Yanzu ko Allah na so ya fidda Annabi Isa daga jikin Maryam, jikin uwa ba uba. Shi yasa Allah ya ce inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Saboda haka misalin halittar Annabi Adam da Annabi Isa bai da bambanci, dukkan su sun fito ne ta hanyar mu'jiza. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam.
Mm.
Lalle misalin Annabi Isa a wurin Allah kamar misalin Annabi Adam ne. In ka ce wa Annabi Isa saboda an halicce shi ya zo duniya ta hanyar uwa ba uba, shi yasa ya zama dan Allah, to Annabi Adam bai da uwa bai da uba, shi ko dan waye? In wannan kake gani, to wanda bai da uwa bai da uba ba shi ya kamata ya zama dan Allah ba? To amma Allah ya ce shi bai da ɗa. Allah bai haifa ba kuma ba haife shi ba. Qul huwallahu ahad, Allahu samad.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Shikenan wanda ya zauna lafiya shine musulmi. Yace qul huwallahu ahad, kace Allah shi kadai ne, ɗaya tak, Allahu samad. Allah ɗin nan da ake nufin shi da buƙata, kowa yas'aluhu man fis samawati wa man fil ardi.
يسأله من في السماوات وما يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah nan da musulmi ke bauta mishi shine Allahu samad, wanda yas'aluhu man fis samawati wal ard, wanda ke sama da ƙasa Allah yake nufi da biyan buƙata, kowa ga Allah yake komawa. To Allah nan shi kadai ne, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba haife shi ba, kuma walam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani wanda ya kasance tanka da ka gan shi kace wannan yayi kama da Allah, babu shi.
Mm.
Saboda haka cewa Allah yana da ɗaya, kalman nan kalma ce mai nauyi, kalma ce mai girma, Allah baya son haka. Shi yasa in aka ce Allah yana da ɗa, sama ta kusa ta tsatsage ta kekkece.
يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا.
Saboda me? Allah yana da ɗa?
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Allah ba shi da ɗa. Sai yaya?
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Sannan
لقد أحصيهم وعدهم عدا.
Sannan
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Allah.
Ya ce takadu samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa taqirru al-jibalu hadda anda awli rahmani walada.
Mm.
Sama ta kusa ta tsatsage, ƙasa ta kikkece, duwatsu su faɗo suna karyayyu, su kakkare, su rugurguje. Saboda me?
Da.
An da aure rahmani walada, saboda an yi da'awar cewa Allah yana da ɗa. Wannan kalma ta yi girma. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Bai kamata a ce Allah yana da ɗa ba.
Mm. Allahu akbar.
Dan gwamna ma ya yake ji, ballantana dan shugaban ƙasa. Dan gwamna kawai a jiha yana nan yana takama, da ka gan shi a ce ga ƴaƴan gwamna. To ballantana kuma a ce ga dan Allah. Allah ba shi da ɗa. Dangantakar ka da Ubangiji ka bauta mishi kawai. Shi yasa manzo Allah ya gaya wa Fatima ƴarsa, ya ce ki roƙe ni duk abin da kike so ki roƙe ni a nan duniya zan miki, amma ba ni iya wadatar da ke da komai yinin kiyama. Haka manzo Allah ya gaya wa wato abin nan nasa goggonsa Safiya. Kenan dangantakarka da ɗanka da kowane ne a nan duniya ya bi Allah, amma a ce Allah yana da ɗa bai kamata ba. Wajibi ne a kore wannan kalma ga Allah madaukakin sarki. Saboda haka wannan kalma ta yi muni. Masu cewa Allah yana da ɗa, Allah ya ce ku shiru. Ya lisa.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Duk wanda ke cikin sama ko ƙasa zai zo wa Allah ran tashin kiyama yana bawa. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Kowa zai zo wa Allah ran tashin kiyama yana bawa, bawan Allah, har Annabi Isa. Shi yasa ran tashin kiyama Allah zai tsaye da Annabi Isa a gaban duniya ga baki ɗaya, ya ce ya kai Isa, a anta qulta lin nas.
Mm.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله.
Me Annabi Isa zai ce?
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. إن كنت قلته فقد علمته.
Ya
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. إنك أنت علام الغيوب.
Me ya gaya musu?
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم. وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم.
Na'am.
فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم.
Sannan
وأنت على كل شيء شهيد.
to Allah madaukakin sarki zai gaya wa Annabi Isa ran tashin kiyama, zai tsaye da shi. Ya kai Isa dan Maryam, bayan duniya ta haɗu kowa ya haɗu, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah?
Allahu akbar.
Yanzu kai Isa dan Maryam, kai ka gaya wa mutanenka cewa su riƙe ka su bauta ma da kai da mahaifiyarka, kuma su rabu da Allah? Kai kace ku ƙyale Allah ku koma ku yi bautan a bauta maka a bauta mahaifiyarka? Annabi Isa sai ya ce qala subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Ma qultu lahum
ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
sai ce bai dacewa in faɗi abin da babu haƙƙi a ciki, bai kamata a ce ni na faɗi wannan kalma ba, Allah ka sani. Na'am.
إن كنت قلته فقد علمته.
In kuntu qultuhu faqad alimta. Ya Allah, in na faɗi wannan kalma na cewa su riƙe ni su bauta mini ko su bauta wa mahaifiyata, faqad alimta, ya Allah ka sani.
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك.
Ta'lamu ma fi nafsi, ya Allah ka san abin da ke cikin raina, duk abin da na tuna ka sani, amma ban san abin da ke cikin ranka ba ya Allah, ban san abin da ke tare da kai ba ya Allah.
إنك أنت علام الغيوب.
Saboda haka innaka anta allamul ghuyub, kai Allah kai ka san abin da ke tattare da ni, amma ni ban san abin da ke tattare da kai ba. Duk abin da ke ɓoye kai ne masanin ghuyub, duk abin da ya ɓoye Allah ka sani. Na'am.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم.
Ban gaya musu komai ba sai ani ibudullaha rabbi wa rabbukum.
Mm.
Ban Ce musu ba sai dai ku bauta wa Ubangiji na kuma Ubangijinku.
وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم.
Ni dai na kasance mai iya ba da shaida yayin da nake cikin su, ina tare da su, wannan zan iya ba da shaida kansu. Amma bayan nan,
فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم.
Amma ya Allah, lokacin da ka karɓi rayuwata, to kai ne mai tsaro akan su, abin da suka yi a bayana ba ni ba su, ya Allah, ban sani ba.
وأنت على كل شيء شهيد.
Kuma ya Allah, kai akan dukan komai mai shaida ne, mai halatta ne, da ilimin ka kasan komai. Saboda haka Annabi Isa ya barranta, ya fita sha'anin su. Duk da haka, saboda mutanensa ne, saboda tausayi, sai ya dawo ya wata magana.
إن تعذبهم فإنهم عبادك.
Ya Allah, in zaka musu azaba, bayinka ne ya Allah. In dai kai musu azaba, bayinka ne, amma
وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Amma ya Allah, da zaka gafarta musu, kai dai mabuwayi ne kuma gwani. Da zaka gafarta musu kenan, da abin da yafi so kenan.
Na'am.
Sai Allah ya ce me?
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
Sai Allah ya ce, ya kai Isa dan Maryam, yau ba ranar tuba ba ne. Yau ranar da masu gaskiya ne kawai gaskiyansu zai musu amfani. Duk wanda ya zo da gaskiya ya tsira, duk wanda ya zo baya shirka ya tsira. Da laifin da suka yi koma bayan shirka ne, da sai su fada ƙarƙashin inna Allaha la innahu man yushrik billahi.
إنه إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Inna Allaha Allah baya gafara san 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 ga duk wanda ya mutu yana shirka, amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wanda ya laifin da bai kai shirka ba, in Allah ya ga dama sai ya gafarta mishi. Laifin da bai kai shirka ba kuma kaga ba cewa Allah da wanda ya ce Allah na da ai babban shirka kenan. Amma in mutum ya mutu yana zina, yana shan giya, yana ƙarya, yana waɗansu abubuwa, ba ka iya yanke mishi hukunci. Nan ne in Allah ya ga dama sai ya yafe mishi. Cikin su watakila an ce je ka wuta saboda kayi zina ko kayi kaza, sai a samu a cikin zuriyarsa akwai wanda Allah zai bashi ceto.
Na'am.
Ta yi akwai mahaddacin Qur'ani Allah ramma ciki, sai ya ce ceto mutane 10, sai ya ceto.
Allahu akbar.
Ta yi akwai shahidi ciki, je mun yi karatu, wanda yake ya mutu ya mutuwar shahada zai ceci mutum nawa? Mutum 70. Kun manta je mun karanta ko? Saboda haka sai watakila cikin wannan sai a ce cece shi. To tunda wayannan shirka suka yi, Allah ya ce haza yauma yanfa'u sadiqina sidqu. Yau ranan da masu gaskiya ne gaskiyansu zai musu amfani. Don haka ba magana cewa a musu ainihin wato wani rangwame ko tallafi ko taimako. To wannan shi yasa Annabi Isa alaihi salam lokacin da aka shirya mishi makirci, Yahudawa sun shirya kashe shi.
Na'am.
To sai ya fito, sai ya zo zuwa ga ainihin wato sahabbansa, su ne hawariyawa.
Na'am.
Da ya zo ya same su sai ce Allah ya min wahayi cewa lalle Yahudawa sun shirya za su kashe ni. Cikin wane ne zai iya yadda ya lamunce a ɗauki siffa ta fuska na a sanya mishi, ya fita ya je zuwa wurin Yahudawan nan a kama shi a kashe shi, in an kashe shi ya gamu da ni a yinin kiyama in kama hannunsa zuwa gidan aljanna.
Allahu akbar.
Waye zai iya a cikin ku? Sai wani matashi sai ya daga hannu ya ce ana, ni ne. Sai ya sake tambaya ya ce ya ku hawariyawa, cikin ku wane ne zai bani ainihin wato kansa yayi saranda a ɗauki fuskata a sa mishi ya je zuwa ga Yahudawa nan da suke so su kashe ni, shi a kashe shi. In an kashe shi ni kuma Allah zai ɗaukaka ni zuwa gare shi, in yinin kiyama yayi in haɗu da shi in kama shi zuwa gidan aljanna.
Allahu akbar.
Wannan matashin sai ce ni ne.
Na'am.
Sai da Annabi Isa ya maimaita har sau uku, wannan matashin yana cewa shi ne. Daga nan Annabi Isa alaihi salam sai ce to kai din ne zo. Shikenan je ka. Lokacin da ya kama hanya yake tafiya, shi kansa bai san cewa an canja mishi halittarsa zuwa halittar Annabi Isa alaihi salam. Yayi imani da Allah sai ya tashi tiryan tiryan sai zuwa wurin Yahudawa. Yana zuwa sai suka kama shi. Suna kama shi suna cewa ai ga Annabi Isa. Yana ce ba shi ba ne. Suka ce kai ne.
Shi dai dama ya san cewa wato yana jira ne yaushe za a canja mishi halittan ya koma kamar Annabi Isa. Yana ce a ba ni ba ne tukunna, yana jira ya ga halitta, suna ce kai ne. Nan sai gano cewa a sai Allah ya canja halittar tasa zuwa ga halittar Annabi Isa alaihi salam. Suka kama shi suka kashe shi. Suna kashe shi sai suka ce sun kashe dan Allah. Shikenan daga nan aka samu crucifixion, wannan gicewa na Kiristoci da suke cewa ai an gicciye Yesu bayan kwana 2 ko 3 sannan kuma ya sake tashi. Allah ya ce ina ba shi suka kashe ba. Qur'ani ya ce wa ma qataluhu
wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann wa ma qataluhu yaqina.
Me faru da shi?
Bal rafa'ahu Allah ilayhi.
Saboda me?
Wa kana Allahu azizan hakima.
Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Annabi Isa dai ba su kashe shi ba kuma ba su tsire shi ba, walakin shubbiha lahum, an kamanta musu wani ne da shi Annabi Isa. Wannan dai Annabi Isa yake cewa wa ansariyawa, man ansari ila Allah, wane ne zai taimake ni zuwa ga taimakon addinin Allah? Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Hawariyawa suka ce mu ne masu taimakon addinin Allah. Cikin su sai aka samu wanda yake yayi sacrificing, ya mika kansa saboda Allah. Saboda haka sai aka kamanta halittarsa, sai je zuwa ga wannan Yahudawa suka kama shi suka kashe shi. Sai Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu wa innal ladhina ikhtalafu fihi
lafi shakkin min.
Lalle waɗanda suke ainihin wato cikin maganan Annabi Isa suna cikin shakka, su sun san cewa ba shi suka kashe ba. Fuska dai gashi nan alama nashi, amma hannun ba shi ba ne, kafa ba shi ba ne, gashi nan dai alamu iri-iri.
Ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann.
Ba su da wani ilimi cikin cewa lalle Annabi Isa kawai suka kama suka kashe, sai dai kawai zato suke yi. Muna zato da shi ne, muna zato da shi ne. Sai Allah ya ce ne
wa ma qataluhu yaqina.
Wa ma qataluhu yaqina, bisa yaqini gaba ɗaya hakika ba su kashe shi ba. Me ya faru da shi?
Bal rafa'ahu Allah ilayhi.
Bal rafa'ahu Allah ilayhi, Allah ya ɗauka Annabi Isa zuwa gare shi.
Wa kana Allahu azizan hakima.
Wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance mabuwayi ne kuma gwani cikin aikinsa. Saboda haka sai kun ga kenan Annabi Isa alaihi salam shine ya kasance a wannan lokaci. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wato Annabi Isa alaihi salam an ɗaukaka shi zuwa ga Allah. Sannan suka kama wani cikin almajiransa, su 12 ne almajiran Annabi Isa alaihi salam. Ɗaya daga cikin su sai suka kama shi suka je suka kashe shi. Sai suka zaton cewa wato Annabi Isa alaihi salam suka kashe, alhalin ba shi ba ne. Suna kuma cikin zato da tashin hankali dangane da Annabi Isa. Shi yasa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yayi wani ainihin wato hadisi lokacin da aka zo yaƙin Ahzab. Manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, an yi taso yaki, tashin hankali ya zo ko ina cikin tashin hankali, ga kuma mutanen Makka da sauran kungiyoyi an haɗu za a yaƙi manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce wa sahabbai ga iska, ga ruwa, ga tashin hankali, ga tsoro, kowa ransa ya kawo zuwa ga makoshi. Manzon Allah ya ce wane ne daga cikin ku man yatini bi khabar alqawm, wane ne zai tashi ya je ya kawo min labarin waɗannan mutane abokanan gaba? Sahabban manzon Allah suna nan, kowa ya shiru. Wane ne zai kawo min labarin su? Gashi ana iska, ga sanyi, ga tashin hankali, kowa ya tsorata. Manzo Allah ya ce man ya'tini bi khabaril qaum, wane ne zai kawo min labarin waɗannan mutane ya je cikin su ya kutsa, in ya je Allah zai bashi aljanna. Sai Zubairu ya daga hannu sai ya ce ana ya Rasulullah. Manzo Allah ya shiru, ya ce wane ne zai tashi ya je kawo min labari? Kowa ya shiru, manyan sahabbai kowa nan ba wanda ya motsa. Sai Zubairu ya sake daga hannu ya ce ana ya Rasulullah. Har ana uku Sai manzon Allah ya ce inna likulli nabiyyin hawariyan wa hawariya Zubair.
Allahu akbar.
Kowane al'umma, kowane annabi yana da hawariyawa. Hawariyawan zamani na al'ummata shine Zubairu dan Awwam.
Allahu akbar.
Yana cikin wanda Allah ya mishi bishara da aljanna. Sai ya tashi tafi, ya je ya shiga cikin su don ya kawo manzon Allah da sahabbai labarin abin da ke faruwa. Yana shiga cikin wannan tawaga, Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba, kuma shi ya zo da runduna, ya tsorata. Sai ya ce dukkan alama ya nuna a cikin mun nan akwai bakon fuska, a cikin mun nan akwai ƴan leƙen asiri, watakila Muhammadu ya turo ƴan leƙen asiri. Zubairu ya ce to al'amarin nawa yau dai ana cikin tashin hankali. Amma tunda sai ya samu yaƙini, tunda Annabi ya ce wa zai je kawo min labari ya dawo, Allah zai bashi aljanna. Yace sai na gane cewa ba za a kashe ni ba.
Na'am.
Tunda manzo Allah ya ce wa zai je ya kawo min labari, kuma sannan Abu Sufyan ya ce cikin mu akwai NSSS.
Allahu akbar.
A sai NSS suna da amfani ko ba su da amfani? Yanzu ga SSS din manzon Allah ya tafi, har an gano kafirai sun gane cewa Annabi ya turo NCID, NSSS intelligence. Saboda haka ku shiga wannan aiki, musulunci ya yarda da shi. Amma kai wa addinin ka taimako a ciki. Zubairu ya ce a lokacin sai wata fikira ta zo mishi. Shi Abu Sufyan ya ce kowa ya gane waye yake kusa da shi don mu gane waye bako da ya zo. Yace da ya juya sai ya riga wanda yake kusa da shi na juya ya ce kai ne wane ne? Sai ya karaya. Sai ce hani ne waye? Yace to ina ce ko kai ko bakon da ake tsammani ne ya shigo. Da wannan kawai shikenan ya kwashe shi. Shi kuma bai iya tambayan to kai waye ba, ya riga ya karaya. Kuma daga nan ya dawo ya ba manzon Allah irin yadda labarin su yake da sauransu da makamantansu. Shine manzon Allah ya ce kowane annabi na da hawariyawa, ƴan leƙen asiri waɗanda suke zuwa su kawo taimako don taimakon addini. Ni hawariyan al'ummata shine Zubairu dan Awwam.
Allahu akbar.
Ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina man ansari ila Allah.
كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله.
Qala al hawariyuna.
قال الحواريون نحن أنصار الله.
Sai me ya faru?
فآمن طائفة من بني إسرائيل وكفر الطائفة.
Sai me?
فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
To Allah ma wannan aya ba zai fasaru ba sai gobe insha Allah.
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Allah ya sanya albarka mai yawa cikin abin da muka gabatar. Kurakuran mu Allah shi gafarta mana. Allah rama rufe mana da addu'a, Allah ya sanya albarka. Shugaban mu Allah ya ƙara mishi lafiya kuma Allah ya dawo da shi gida lafiya.
Amin.
Dukkan alama ya nuna ya samu sauƙi kuma zai dawo gida ranar Alhamis insha Allah.
Akbar.
Saboda haka wannan bishara ce mu ƙara sanya shi cikin addu'a, Allah ya dawo da shi lafiya.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق رئيس دولتنا لما تحب وترضى. اللهم هيئ له بطانة صالحة ناصحة تدله على الخير وتعينه عليه.
Amin.
اللهم احفظه من كيد الفجار وشر الأشرار وكيد فسقة الجن والإنس برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عافه في بدنه.
Amin.
اللهم انصره وأيده بتأييدك برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.